Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda muka je muka kalli wato tarihi tare da Ummi Muhammad daga jihar Ondo, inda daga nan kuma muka shakata da wa'innan fayafai. Yanzu kuwa muna tare da babban bakon mu na yau a ɗakin shirye-shiryen namu, Abdul Fatah, barkanmu da dawo.
To masu kallo, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu Afirka Gari Ya Waye, inda muke tare da shi bakon namu wato Dr. wato Abubakar Alkali, wanda yake malami ne a jami'a, wanda kuma a maudu'in namu shine wato shin menene kidaya, sannan kuma menene alfanun yin kidaya ga ƙasa da kuma su 'yan ƙasa ɗin karan kansu. Inda idan muka duba Najeriya, za mu ga cewar ta taɓa yin kidayan nan a shekarar wato 1866, da kuma wanda aka yi bayan 1871, sai kuma wanda aka yi 1881, da kuma 1891, da kuma 1801. Duka waɗannan, a wanda aka yi na ƙarshe shine wanda aka yi shi a shekara ta 2006, wanda aka kiyasta yawan 'yan Najeriya ya kai miliyan 140 a hukumance a wancan lokaci din, wanda arewacin Najeriya tana da kaso, wato tana da kaso 10 da ɗigo da wasu ɗiganni, inda kuma ita jihar Lagos inda take da mutane miliyan 9.1, sai kuma jihar Kano take da miliyan 9.10 da dai makamantansu. Amma tun da ga bakon namu yana tare da mu a yanzu kan, ina ganin za mu waiwaice shi, sannan bayan mun marabce shi mu shiga cikin shirin namu wato gadan-gadan. Ranka da Dakta, barka da shigowa. To tare da fata an waye gari lafiya.
Barka da shigowa ibada.
To masha Allah. To dakta, idan aka ce kidaya, shi wannan kidaya din menene ma kidayan karan kansa, kuma ya yake?
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tashi lafiya. Na farko dai ina jinjina muku gaskiya ga wannan aiki da kuke yi.
Masha Allah, muna godiya.
Saboda gaskiya abu ne wanda yake wato yana amfana al'umma sosai sosai. Zuwa ga wato tambayar ka, a ƙidaya gaskiya abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Wato idan ka duba kusan harkokin gwamnati da tsare-tsare na gwamnati, gaskiya ba za su tafi ba yadda ya kamata idan ba ƙidaya. Saboda abu ne ma wanda yake wato idan ka duba misali a gari haka misali, kaga idan local government ta ce to ai akwai misali harkar ilimi, akwai misali harkar kiwon lafiya, akwai tsare-tsare daban-daban. To amma abin kuɗin misali ko kuma dukiyan ta local government ɗin, ta hukumar, ta gwamnati, ba wai abu ne wanda yake za a ce a gashi nan ai ba zai kare ba, a'a, wato shine ake kira a turanci limited resources.
Wanda yake ƙayyade.
Wanda yake ƙayyadadde ne. Saboda haka idan abu ƙayyadadde ne, ai sai ka raba shi yadda ya kamata. Saboda haka a local government ɗin nan za a ce to nan wajen Mutane nawa ake da su nan wajen, mutane na, saboda haka wannan abun ɗan kason da ake da shi, ya za a raba shi Ko kowa ya samu misali.
samu.
To shine wato babban abun da yake tare da ita wannan ƙidaya, a sanya za a tsara harkokin gwamnati, ya za a yi wannan kaso kowa ya samu. To gaskiyar lamarin, wato sai ma kai mamaki yadda ake gudanar da wato tsare-tsaren gwamnati da budget, wato kasafin kuɗi da makamantan waɗannan, babu ƙida. Yanzu haka ma misali ba za ka iya cewa a'a ga yawan 'yan Najeriya ba. Kowa kawai na ɗebowa ne, wani ya ce 200 miliyan 200, wancan ce miliyan 250. Duk abubuwan da muke duba, gaskiya ni ban taɓa ganin wato takamaiman jadawalin cewa ga yawan 'yan Najeriya ba.
jadawalin
To kaga ƙidayar ita ce wato a zo a duba a ce misali daga ward level zuwa local government level zuwa state level, ko ina a ward a raba shi shi kuma cikin polling units. Polling units. Kaga polling units kusan za a ce shine dai mafi Ƙasa haka.
ƙasa.
To a duba wannan polling unit mutum nawa ke da shi misali, wannan ward din misali mutum nawa ke da shi. Ko ce local government za ka samu kusan ward 10, 11, 12. Wannan ward din, wannan local government mutum nawa ke da shi misali. To kaga idan aka yi wannan, gaskiya zai taimaka matuƙa wajen tsare-tsare na gwamnati. Gaskiya sai ka yi mamaki, kamar da na ce, yanzu an kai kusan shekara 10 ko fiye ma da haka Da aka yi ƙidaya ta ƙarshe ta baya bayan nan.
Lalle.
To sai ka yi mamaki, to ya ake gudanar da
shi ƙidaya
abun nan, harkokin gwamnati kenan.
Harkokin gwamnati tun
Sai daga abu ne wanda yake cikin shekara 10, wato za ka samu kusan yawan jama'an da kenan Kusan za ka samu kusan kashi 50% ma sun karu.
sun karuwa.
Da waɗanda suke wasu ƙasashen sun dawo, an haifi wasu.
waɗanda suke wasu ƙasashe. A haifa musamman.
Sosai.
Ka gani, to a zauna haka gaskiya abun nan ana hasashe.
Bai yi ba.
To gaskiya bai ba. Kuma a ɗan wani abu nake so in ƙara a kai wanda yake shine wato akwai wani abu wanda yake da muhimmanci gaskiya ga harkan ƙidayen nan, national database. Wato babban kundin ainihin na jama'a, yawan jama'an da ke Najeriya da sunanka da biometric naka. Saboda ka san shi biometric ba za ka iya kuma wani ba zai ɗauka naka ba.
Ƙwarai da gaske.
Kai ba za ka iya ɗaukar wani ba. Da biometric naka da komai naka, national database wanda yake kuma tana tafiya da wannan National ID Card Project ne.
Cikakken bayani.
To kaga National ID Card Project har yanzu dai ana nan ana
Gaskiya ba a magance wannan matsala ba.
Ka je ka dawo. To national database ba inda za ka samu misali takamaiman yawan jama'a da adireshin su da inda suke, saboda ka san wato waɗannan abubuwan duk a sarƙe suke fa. Yanzu kamar wajen harkan tsaro ɗin da muke ciki misali, to kaga wato zai taimaka ba ko kaɗan ba a ce ana da national database, ana da kuma an yi ƙidaya takamamme national database, ga address mutum, ga biometric ɗin shi. Wa'annan abubuwa da ke faruwa yanzu ana ma maganin cewa a yawanci ai ba ma 'yan Najeriya ba ne suke.
Haka ake zargi.
Ka gani? To wanda yake mun san da cewa gaskiya yawanci ma 'yan Najeriya ne. To amma yanzu misali idan ka haɗa wannan shi ma da waton wannan SIM card ɗin da NIN registration ɗin da ake magana a kai, to kaga idan yanzu wani ya je ya yi rijista ɗin SIM card, kaga an san mai adiresin shi misali, kaga an san biometric ɗin shi. Ka gani? To duk wani abu da aka yi da wannan SIM card ɗin, To za ka ga idan aka zo national database, address ɗin shi yana nan, menene nashi da national database ɗin da registration na SIM card ɗin. Kaga idan akwai a national database, ba zai yi a canza a SIM card registration ba misali. Ka gani? To waɗannan abubuwan su ne technology, su ne fasaha kenan ko?
Na'am.
Su ne fasaha da za su taimaka wajen gudanar da wato ayyukan gwamnati, musamman wannan tsaro, don gaskiya abin ya wuce kawai ƙarfin soja, gaskiyar lamarin.
Na'am, to ranka dai, ta ina ka shigo da harkan tsaro, ta ina zai ƙara magance, zai daƙile harkan tsaro shi ƙidaya din?
Eh, shine ai na ke abun babban abin da ke ciki shine idan aka yi kidaya, shi yasa ai na haɗa shi da national database. Idan aka yi kidaya yanzu, ba kidayan da muka san ana yi ba ne a zo kawai a rubuta me a aji takardan misali, wataƙila in ma ka dawo ba za ka sake samun takardan.
ko nawa ne a gidan
To yanzu kidayan da ake shine na biometric.
Na'am, ka zo ka dangwala ya
Ka zo ka dangwala. Kaga idan aka yi kidayan nan, aka yi biometric, kuma aka yi national database, wannan yana da muhimmanci gaskiya. Na san akwai misali 'yan korafe-korafe na siyasa haka, wani lokaci za ga an ce a ai idan aka yi wannan, wato dai maganganu na siyasa a ciki. To amma gaskiyar lamarin shine, wato idan za a sa siyasa ciki a sa, idan kuma za a fitar da siyasa a fitar da ita. Amma gaskiya national database tana da matuƙar amfani. A idan kamar yadda ce aka samu wata matsala, wani ya je kidnapping misali, wanda yake mun san da cewa wato babban makami, idan ka cire bindiga, babban makamin su waɗannan masu satan mutane shine wato wannan wayar ta salula. Ka gani? To ya je ya yi rijista, ya sa biometric ɗin shi, an san shekarun shi, an san adireshin shi. Ka gani? To idan misali aka samu wata matsala da wannan SIM card ɗin, an san inda za a je. Jami'an tsaro sun san aikinsu, duk yadda za su kama mutum sun sani.
Tracing ɗinsa.
Sun sani duk yadda za su kama mutum da aka tabbata dai gashi shine wannan. Ka gani? Kuma misali idan aka yi wannan kidayat, kaga ana iya misali idan aka samu matsala da SIM card, komai na wannan SIM card yana nan, to za a fitar da sunayen mutane ai. Eh mana, za a fitar da sunayen mutane cewa to wannan wane da wane da wane, wato kamar da ake wa'annan hotunan a sa sunaye da komai cewa ai wannan ana neman shi, jami'an tsaro suna neman sa. To kaga duk wa'annan abubuwan su za su nuna ma su wa'annan waton ɓata garin cewa gwamnati da gaske take, gwamnati da gaske take. Amma a zauna kawai ana hasashe ana wannan, ba zai kawo maslaha ga wa'annan abubuwan ba. Ba zai a ce wai yanzu misali mutane suna daji, cikin Najeriya suke fa, ba wata ƙasa suke ba, ba sararin samaniya suka je ba, su cikin Najeriya. Ka gani? Amma ba a san su wane ne. Da wannan kidayan waɗanda ma suke cikin dajin
za a sani.
Eh, ƙwarai.
Na'am. Shiga cikin jejin za a same su?
A shi ne ai ce da wannan technology misali, ai sun yi biometrics. Duk waɗannan akwai su. Technology, fasaha, idan baka da ita sai ka siya, duk suna nan. Da wannan biometrics din, da akwai wannan chip din da yake cikin wannan katin, duk waɗannan information akwai su. Akwai technology da za a sa shi ya nuna ina wannan biometric ne yake. To akwai su.
Eh, lalle. To amma menene alfanun yinsa kuma? Wannan shi kidayan nan ya ta'allaka ne kawai akan mutane, ko hada batun maganan ƙasa na jiha da jiha, ko kuma dai irin ko da ƙasar nan zuwa wata ƙasa da take maƙwabtaka da wata ƙasa da?
Eh, yana da wannan, saboda kaga ai akwai iyakoki na kowace ƙasa tana da iyaka ai ko? To kuma akwai ba za ka hana harka ta kasuwanci ba misali, da hada-hada tsakanin ƙasashe misali. Wanda misali idan ka duba kamar ECOWAS, akwai wannan dangantaka tsakanin ƙasashen ECOWAS. Idan ka duba watakila European Union, akwai wannan hada-hada wanda za su yarda da akan cewa ok, to ga abubuwan da za mu yi a dangantaka a kai da cooperation. So akwai wannan. Yanzu haka ma akwai ECOWAS passport ai.
Na ƙwarai da gaske.
Wanda yake zai baka daman Ƙasashen a ECOWAS, wanda na ƙarƙashin ECOWAS.
shiga ƙasashen Afirka. ECOWAS.
So kaga idan misali duk wanda ya zo daga Najeriya zai shiga Niger, an san mutane nawa ne 'yan Najeriya suka shiga Niger.
Suka shiga Nijar.
Amma sai da wannan ɗin fa. Sai da fa wannan technology, sai da fasaha, sai da biometric ɗin nan.
To dakta, akan wannan gaba din bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, kuna kallon shirin nan na wato Afirka Gari Yawa da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, tare da Dr. Abubakar Alkali, wanda kuma kafin shirin ya daura za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka da shirin sai ya ci gaba. An dukan a dakace mu.
In dai da rabon soke ce za ki zamo madubina, cika burina, kar na zamo da ban baya. Yanzu mu zauna mu saba mu yi bayani, hankali za ya kwanta, ni ki so ne, ina da ke dole za a zo nema a gare ni, farin ciki zai ta hauhawa banda sukuni. In babu ke zan yi damuwa sosai, in canza launi, fata na bai wuce mu zauna na yi imani, samun ki yafi min daraja, a saki na samu hujja, da ni da ke mu yi ma'aja, ba za na jure rashin ki ba, ya fi ma a karni. Bashi na sokin ka bani, ta yaya ne zan biya ki? Sannan a sanna ki biyo ni, sako na kai zuciyarki. Ki ta sila an ka sanni, gidan ku zan kai sadaki. Kula ta
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani.
A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Da fatan kuna bibiye da mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu. Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda kafin nan muna tattauna tare da shi Dr. Abubakar Alkali. Kafin yana muna tattaunawa ne wato dangane da batun nan na kidaya da kuma alfanunsa, inda dakta yana magana ɗazu muka ɗan je muka ɗan katse shi, muka ɗan je hutun rabin lokaci. Dakta, barkanmu da dawowa. To kafin mu tafi dai, kana kan jawabi ne akan batun shi alfanu ɗin ga shi ƙasa ɗin kansa.
Eh, haka ne gaskiya. Kamar
musamman da ka ɗauko maganan batun iyakan iyakoki da kake magana.
Haka ne. Kamar nake cewa gaskiya, wato wannan shige da fice ɗin da ake yi tsakanin ƙasashe, kaga kamar yadda na ce, idan ɗan Najeriya ya shiga Nijar misali, an san ya shiga, kuma an san 'yan Najeriya nawa ne suke a nan. Yanzu ma in ka tambaya misali 'yan Najeriya ne nawa suke a Nijar, watakila ba a sani ba.
Gaskiya.
Idan ka tambaya 'yan Nijar nawa ne suke a Najeriya, watakila ba a
Watakila ba su sani ba. Hakan ya tuna mun da shi kuma a Kamar ana kiran abun dandase.
To
suke kiran shi inda ka shiga.
Eh, yanzu haka akwai wani labari da na gani satin da ya wuce, wani ba ɗan ƙasan nan ba ne haka ya yi wani laifi, ka gani, na kisa. To idan ya gudu ya je ƙasansu,
shikenan ya ci banza.
Ka gani? To kaga idan aka samu wannan, an san nawa ne misali, mutane nawa suke. Saboda haka idan wannan ɗan wannan ƙasan, wannan bakon ya aikata wani laifi, an san inda za a je misali. Kuma ba ma wai magana tsaro ba ko da yaushe, a'a, a wajen kasuwanci ma misali. Kaga duk wa'annan za su nuna, don idan aka yi gidayen ba za a kawai suna da adireshi ba ne da abun nan, a'a, har da waton occupation, ainihin wace sana'a
da mutum yake
da mutum yake. So duk waɗannan su ne za a rarraba wa kafofin gwamnati haka cewa a ai misali, don kaga yanzu kamar misali, kamar a ce Export Promotion Council haka misali, wanda suna neman misali su wane ne suke wanda kasuwanci misali, ka gani, su wane ne suke irin wannan kasuwanci, su wane ne suke irin wancan, saboda wato hada-hadan kaya, fitar da kaya waje sauransu. To kaga duk irin wa'annan, wannan data za ta taimaka misali, saboda duk National Export Promotion Council misali ta turawa National Population Commission cewa ai muna neman mutane waɗanda suke wannan harkan misali, adireshin su da mene, ka gane, wato abun a sarƙe yake.
Ci cikin ƙanƙanin lokaci.
Kwarai da gaske, ci gaba gaskiya yana haɗe da wannan ƙidaya.
Na'am. To akwai batun maganan murabba'in ƙasa ɗin kuma misali, da ka ba da labarin yadda shige da fice, ana iya cewa za a iya yin ƙidaya misali wannan ƙaramar hukuma ga iyakanta da wannan ƙaramar hukuma, ko kuma da wannan jiha, ko kuma wannan jiha ga iyakarta da wannan, duka shi ma za mu iya saka shi a cikin ƙidaya.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kaga ka zo kamar wajen National Boundary Commission kenan, wayannan hukumomin wanda yake yanzu da yawa za ka samu ana ma misali tarzoma da tashin hankali akan iyaka misali. Ina jin 'yan shekarun baya ɗina akwai ma abun nan tsakanin, ina jin ko jiha da jiha ne, ana misali wannan gardama akan ai wannan iyaka ta ce, wannan ba iyaka ta bace misali. Kaga akwai wasu rijiyoyin mai na Akwa Ibom, wanda har kotu an je.
Kwarai da gaske.
Misali, Wannan mallaka na Rivers da Akwa Ibom da Rivers.
wanda zai iya mallakansa.
To kaga duk wannan gaskiya zai fitar da murabba'in kowace local government, kowace jiha, kowane ward, kowane polling booth. Misali kaga yanzu wanda ke abu ne wanda ke gaskiya yawanci ko da yaushe ina so in abu na a ce yanzu to wa'annan abubuwan da suke tattasowa su COVID-19 wane ne, wato babu takamaiman shiri na kiwon lafiya a ƙasa. Kaga misali yanzu primary health care system wanda yake wato za a faro ne daga can grassroots, can ƙasa kenan misali. To kaga kowane ward misali ya kamata a ce akwai dan health. Wannan abubuwan dama ana yin su ma a da, ka gane, sai suka zo suka kowane ward ya kamata a ce akwai medical wannan medical health dispensary kowane ward.
wana da wajen wani shan
To kaga idan aka yi wannan kidayan, ai an san wani irin medical dispensary za a yi, mutane nawa ne a An san adadin mutane, mutane nawa za a yi.
saboda an san adadin mutane.
Misali kaga an san health dispensary nawa ake buƙata a kasan gabaki da irin kayan aikin da za a sa, da irin ma'aikatan da za a sa.
da irin kayan aikin
To kaga wannan zai ba da misali
daidaito
dama ta a ce ok, kuɗi nawa ake buƙata. To amma yanzu kawai za a tashi ne kawai a ce a ai biliyan kaza zuwa kaza, babu wani takamaiman ainihin waton bayani akan cewa mutum nawa ne misali ko za su amfana da wannan ko suke buƙatar wannan abu.
wani bayani akan na yanda za a kashe wannan za su amfana da
Watakila ma kaga wannan sai a tura wa'anda ma ba su yi yawan wa'annan ba, sai a tura musu.
Wannan shi fi sauƙi tunda za a yi shi abu da kada za a yi.
To da ka ake yi. To kaga shine wato za ka ga sai a zo ma don wannan budget din appropriation wadda wacce National Assembly take yi, gaskiya ita ce ta farko gaskiya, saboda nan ne gaba ɗaya waton arziki, dukiyar ƙasan za a ce to ga abin da ake da shi, ga shi an raba kowace sector, ka gani. To amma sai ka ga cewa an yi budget ɗin nan, an yi shi har an kai ƙarshen shekara, abin da suke kira financial year, amma sai a dawo sai a ce ai implementation, wato gabatar da budget din, gabatar da kasafin, sa shi a ajiye shi a ƙasa, wai ba a samu kashi 30% ba. Gaskiyar lamarin ma gaskiya budget ana yin ta ne kawai a wato a federal level, wato a Matakin tarayya gaskiya na ake budget, amma idan ka duba state wani gaskiya lamarin ba
matakin tarayya.
Ba a yi.
A gaskiya ana dai yi a takarda.
Kawai dai a matsayin a hukumance dai.
Amma aikacen ba.
A'a, ba sai ka zo ka samu kashi watakila kashi 5% wai aka yi, ka gani. To ina za a budget babu takamaiman ainihin lissafin yawan jama'a?
Lallai bai zai yi ba.
Kaga da ka kenan.
Na kware da gaske an yi shi da ka.
Ana iya yin ai abin da ma bai kai ba.
Bai kai shine ma ko shine. To ai shi yasa na ce, shi yasa nake ga miki ai sai a dawo Sai a dawo sai a ce a'a, ai kasafin an shigar da kawai kashi 20% ne, saboda duk ba a bi wannan
abin da ya wuce.
tsarin ba.
Tsarin ba. Ta bi ba wannan wani kawai zai zo ya ce a ai ina son borehole 200. To mutanen ka nawa ne? Ba sani ba, ba sani ba. Wani ya zo ya ce ina son borehole 100, mutanen ka nawa ne? Ba sani ba. Ƙarshen ta mamaye 100 din sai a fi bashi ma abin nan.
Da kake ne kuma.
Da ƙaƙe abin nan.
Na to amma dakta, kenan idan misali aka samu yawan mutane.
Ko da a kasafi ne nasu tsokan yana fin waɗanda suke ba su kai su yawa ba kenan.
Shine shi abin da ke faruwa kenan.
Misali waɗannan sun kai mutum miliyan 4, wancan kuma suna da miliyan 8.
Sai a fi basu.
Na'am, saboda sun fi buƙatuwa da shi.
Eh, Eh, misali akwai wannan, ka gane?
saboda yawan.
To amma kuma akwai buƙata gaskiya, haka ne. Shi yasa kaga a tsarin gwamnati akwai abin da ake kira bottom up approach. Wato ba za ka zo kai a matsayin gwamna ba ko ciyaman ko shugaban ƙasa kawai kawai ka je ka ce musu ga abin da zai muku, ka gane?
Bai zai ba.
Eh, yes, shi ne bottom up. Sai dai su gaya masu ce to mu gaskiya Matsalar mu ruwa, matsalar mu asibiti, matsalar mu
ga matsalar mu. Wutar lantarki.
ba mu da Primary wutar lantarki.
Ko kuma Makaranta.
Ka gane? Sai su baka, kai kuma nan sai ka dubi cewa ok, to a wannan menene da menene gwamnati za ta yi musu. Amma kaga ba haka ake ba yanzu. Na san gaskiya a lokacin akwai wasu gwamnati da suka dan gabatar da dan wannan haka, to ko sun ci gaba ko ya ne dai.
Shi sama sama.
Akwai dai ni na taɓa jin wani gwamna na da wanda ya wannan magana gaskiya. To daɗa ko ya abu nan. To amma wato a gaskiya lamarin shine kamata yi a riƙa duba menene mutane suke so, maimakon kawai ka je zo ka ce musu ai zai muku kaza. Kuma ka san wani abu, wato mai dan ban abun nan, wato za ga dan siyasa ya zo ya hau drum haka ya ce zai muku. Akwai ma suka ce za su yi famfon furako to za ga ya ce zai muku wannan, zai muku wancan, zai muku, amma ba zai gaya muku wace hanya zai bi ba.
Domin yi samu wa'annan ababen.
Ba zai gaya muku wace. Ok, zan yanzu muna ma magana nan kafin a fara shin wani dan siyasa ya ce ai zai tunkari magana tsaro. Ya za ka tunkari ta? Kaga sai ka ba da daki da ka ce a ai ni za amfani da fasaha, technology, sai kuma nan ma sai ka fashe ta ina ne a'a to ni zan bi wajen harkan waya, ba wani dan ta'adda da zai amfani da waya
Za ka amfani da fasaha. domin aikata ta'addanci.
da Iya. Sannan wayan ma ka fashe ita ma.
Dalla dalla.
Dalla dalla. To kaga wannan ba dan siyasa kawai ya zo ya ce a zai yi muku wannan, zai yi muku wannan.
Sai a ihu ana tafi.
A da sai dan
Dan watsa.
Dan
watsa da yawa shikenan, ba wanda zai tambaye shi ranka daɗe, ta ya za a yi?
Ta yaya za a yi ka Kaza?
Saboda mun daɗe muna cikin wannan matsalar, kuma an yi ta zuwa ana gaya mun ta ya za ka wannan na to kaga gaskiya duk wa'annan wannan fasalin da ayyukan gwamnati da sauransu gaskiya kamata yi, don idan mutane suka zo suka ce a muna so ku muna kaza, sai a ce to ku nawa ne, yara nawa ne? Ba wai kawai yawan jama'a ba fa, akwai daki-daki, yara nawa ne, mata nawa ne, maza nawa ne, ka gani? Sannan family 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 nawa ne, household.
Kuma ga wannan abun a wato kusan a bayyane yake yanzu, ko da irin kyauta ne da ake na cikin anguwa ɗin nan, zaka ji ana cewa a kai abu gidan wane, zaka ji ana cewa ai gidan wane da wane mata biyu ne, 'ya'ya kaza ne, zaka ji ana cewa wane ma a dangi shi ma a kai masa abu kaza. Duka haka wannan ma kusan a bayyane yake a fili.
A bayyane yake, ka gani? Saboda haka mutum yana kana misali rabo, mutum yana da mata huɗu, ya'ya 10, wannan yana da mata, ka ba za ka ba za a ba su.
Yana da mata ɗaya na ga kina kallo na.
Ya dai da tsargo.
Eh, a dole zargo ai mama Arham, kin san dai mama Arham ne. In kuma kika ce zaki yi wata hawan kawara, to za a iya.
A'a, ni ina ruwa na.
To.
Kai ne ma dai ka tsargo, ai ni ban ma
Yawwa, dakta ta tana za ta fallasa wani abu ne, mu ci gaba da magana.
To.
Na'am.
Ko duk mu ne wala duk mu ne.
A'a, duk ne kenan, ta yi saurin kai ma amsa kenan.
Lalle fa.
To ya malam, to shine duk wa'annan abubuwan a gaskiya yanzu nan ma misali da ƙididdiga za ga cewa idan mutum ya tashi misali daga a jihar shi ya koma wata jiha, A sani.
Na'am, duk a cikin wannan ƙidaya.
Za a sani, ka gani, saboda za a akwai column column, akwai wanda za a ce a ai shi wane kaza ai ya tare a nan ne shekara kaza zuwa kaza misali, amma ainihin shi ɗan kaza ne.
Ya fito daga jiha kaza.
Ka gani, duk waɗannan ana yin su. Kaga wannan duk irin waɗannan matsalolin na ɗan matsalolin da ake samu tsakanin kamar wannan ɓangare da ɓangare, kana kaga ana kashe-kashe da misali, don wasu wurare baki ba sa samun gaskiya zaman lafiya da su. To kaga duk waɗannan yana taimakawa. Wai in ka zo ka zauna fa, ka zo ka zauna ka ce tsari za ka yi, sai fa ka san menene waɗanne irin mutane ne misali, saboda tsara ainihin jama'a ne ko? Menene yawan su, wani irin ayyuka su, manoma ne?
Me suke buƙata na harkar noma? A noman me suke buƙata?
noman kifi Me suke yi? Ka gani, yanzu kamar misali wanda wannan kamar wani abu ne kuma daban, misali na inda ake cewa gwamnati na so ta rage yawan jama'a, yawan haife-haife da sauransu. Ka gani, to kaga ai dole a san areas inda wannan abun Yafi yawa misali.
yafi yawa.
Ka gani, gwamnati tana so akwai out of school children. Kaga yanzu misali kin gani, out of school children za a ce eh Ƙwarai da gaske, waton yaran da ba su samu zuwa makaranta ba, sai a ce ai miliyan 10 ne a Najeriya.
Yaran da ba sa zuwa makaranta.
Ok, ana ma iya cewa wani lokaci za ga an sa jiha. To wa'anne areas ne a jiha din? Wa'anne areas ne wannan abun yake waton Ya fi kamari a ka gani, me yasa?
Ya fi ƙamari.
Daga nan ne zaka kuma koma, me yasa nan wannan area, menene, me yasa wannan yara ba sa zuwa makaranta a wannan area? Kaga daga nan ya kai ka wajen akwai taɓarɓarewar harkar ilimi a wajen misali, ya kai ka a akwai duk percentage percentage ma na talauci da ke da menene da wani aiki mutane wace irin sana'a ko wani irin ayyuka mutane suke, kuma wani irin taimako ne suke buƙata. Wannan abun, ka gane, abu ne wanda kamar na ce a sarƙe ki.
Kuma ko ba ma gwamnati ba, hatta kai ma, ko da misali yanzu dan siyasa yanzu idan yana so ya taimaka constituency dinsa, irin da sabon constituency project, yanzu yana iya sanin adadin mutane misali a ƙauye kaza, irin misali, don sai ya san adadin yawan mutane sannan a san adadin irin tuƙa-tuƙan da za a je a yi musu, ko asibiti ko kuma wani makamantansu.
Tabbas. To wannan baya shiga gaskiya. Ba za ka kawai inda ka san shi wancan bai san shi ba, wajen ka zai je yi.
To dakta, a cikin 'yan mintunan da suka rage mana, akalla ma da minti 3, menene babban kalubalen kuma ƙidaya din da ake samu?
Haka ne, gaskiya ne. Gaskiya akwai a ƙalubale sosai. Misali kaga yanzu kamar wajen karkara misali, kaga za a ce kusan ba ko ina ne misali za a iya shiga ba wannan Ƙidayen misali kaga yana ciki.
A je a same su.
Duk wannan gaskiya bai ma kamata ya zama babban ƙalubale ba.
Matsala.
Eh, idan gwamnati da ta shirya, amma yana ciki gaskiya. Don ƙidaya ba za ka yi nan kamar nan ba.
Ba shakka.
Gabaki ɗaya. Sannan wato akwai jan kafar gwamnati a kai. Gaskiya gwamnati yawanci ba a shirye take ba, yawanci ma ba da gaske ake ba gaskiya, na babu tsari takamamme na wannan ƙidaya. Sannan kuma akwai maganan su kansu jama'a, akwai wato buƙatar a wayar da kan jama'a kan wannan abu. Da wani ma za ka ga an zo ƙidaya, za ga wani lokaci ma an sa addini ciki haka da sauransu.
Shi ma ƙalubale.
Ƙalubale ne. Ya kamata irin National Orientation Agency Wato su shiga wajen
Ƙungiyoyi masu wayar da kan al'umma.
Tabbas, yana neman wayar da kai ta kafofin watsa labarai irin wannan naku haka da rediyo da sauransu.
Na'am, to dakta, muna godiya matuƙa sosai. Ina ganin za mu dasa aya a cikin shirin, alabashi da muka samu lokaci mu ƙara gayyatan ka a wani lokacin insha Allah.
Da fatan za ka amsa gurin gayyatan mu a nan gaba ma.
Insha Allah, ko da
To Faiza, gare ki.
Muna godiya sosai. Ba shakka kai ke masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun je da wato tattaunawa ta mu ta kasance a yau tun daga wato labarai har zuwa yanzu da muka tattauna tare da bakon mu ne. Da haka nake cewa ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 7 na safe don jin mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye. Da fatan za mu sha ruwa lafiya.
To wannan haka yake. A madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, sunana Abdul Fatah sanan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na Sai kuma bakon namu wato Dr.
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Abubakar Alƙali. Da haka kuma muke muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 7 domin ganin wani sabon shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahoto.